A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. A ƴan uwa, wannan shine ci gaban bidiyon da na gabatar jiya akan abubuwan da suke faruwa game da matan aure wanda ya zama sanadiyyar faɗawarsu cikin karuwanci a daban-daban, wanda wannan masifar malamai, shugabanni, gwamnatoci, hukumomi hankalinsu bai kai kai ba har yanzu, amma tana neman ta zama wutar daji. Domin ina tabbatar da cewa a yanda labari yake zuwa da yanda abubuwa suke nunawa, matan auren da suke yawace-yawace, idan aka kalli adadinsu, wato abin zai baka tsoro. Jiya na faɗi laifin da yake da alaƙa da maza wanda ya zama sanadiyyar faɗawan mata da yawa cikin irin wannan halin: ƙarancin kulawa, ba su haƙoƙinsu, sa su farin ciki, yin soyayya da su da sauransu. Wanda na a cikin bidiyon da na yi jiya babu wani laifi na mata guda ɗaya da na faɗi, domin dama na yi bidiyon ne don na faɗi laifin da yake da alaƙa da maza. Na ga waɗansu marasa fahimta suna cewa ai su ma matan da laifinsu. To wa ya ce ma ba laifinsu? Lokacin da ka zo za ka yi magana akan sallah, ai ba maganar azumi kake ba. In ka zo kana maganar azumi, ai ba maganar sallah kake ba. Yanzu bidiyon da na yi jiya na shirya shi ne in faɗi laifin da maza suke yi, inda maza suka taka rawa wajen faruwar abin. To kuma me ya kawo ni irga laifin mata? Ai ba akan nasu nake yi ba. Idan masu irin wannan wawan tunanin suna tare da ni, to sai su tsaya su ji cewa yanzu kuma na shirya wannan bidiyon ne musamman dan na faɗi inda matan suke taka rawa wajen faruwar matsalolin. Da Allah mu ringa zama masu ilimi wayayyu, mu ringa ku so kuke zancen karatu ma a ringa yin sa irin na ci barkatai, kana zancen nan, kana zancen nan. A'a, lokacin da malami ya zo ya ce zai yi magana akan ƙadiyya da ta shafi matsalolin kaza, to kamata ya taƙaita iyakan wannan matsalolin, kai ya ambaci wani abu daban. Ko shakka babu ba za ka ce ba laifin mata ba, duk da an tauye musu haƙƙinsa, an zalunce su, an cutar da su, an wofantar da aure, har ma an sawa mata wani lokacin suna jin cewa har ƙwara ma ki rayu ba auren. Me zai sa mace ta yi tunanin rayuwa ba aure inda bata ji wata wahala? Kai ka san duk abin da ka ga ya koro ƙadangare daga rana ya faɗa wuta, to abin da i koro shi ɗin ya fi wutar zafi. To amma inda matsalar take ga mata shine kamar haka. Da farko, mata bata ɗauki aure a wannan zamanin a matsayin ibada ba, domin wanda ya ɗauki abu a matsayin ibada, to dama ya shirya ya fuskanci ƙalubale, damuwa, takura a cikin wannan abin, kuma zai jure, ba zai faɗi ba. Jarabawa in ta shigo a cikin abin da ka ɗauke shi ibada, wannan jarabawar za ka ci. Amma idan ka kalli yanda mata suka ɗauki aure a yau, abu tun kafin a yi auren, na farko irin mijin da aka ce mace ta duba ya daina burge mata a yau. Iyaye, irin mijin da aka ce su ba ga 'yarsu zuwa gare shi, ba shi suke nemo wa 'yarsu ba. Annabi ya ce iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwajuhu wa illa takun fitnatun wa fasadun fil ard. Daga wanda kuka aminta da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman auren 'yarku, annabi ya ce kawai ku bashi. Ba wani irin mota yake sawa ba, wani irin kaya yake sawa, wani gida ne, mai kasuwarsa, ko da ba shi da kokobo, ba shi da jari, amma dai iya da zuciya kullum ya fita, ko leburanci ne yi, ko sana'a ce yi, ko dako ne yi, wata ran a samo da yawa, wata ran a samo kaɗan. Ran da aka samu kuɗi a sa miya, a sa nama a miya, ran da ba kuɗi a sa wake, to wannan a bashi aure. Amma yau an wayi gari wannan baya cikin ma'aunin gane miji na gari. To wanda dama annabi ya ce wa illa, da an saki wayancan ka'idojin ya zama ba su ake duba, takun fitnatun wa fasadun. Kaga ba wani mamaki. Annabi ya ce ku duba ɗabi'a da addini ku ba da aure. Da zarar kun waye gari ba su kuke dubawa ba, to ku jira ɓarna da fitina za ta biyo ta yawa a bayan ƙasa. Kaga wannan halin da muke ciki, sai mu ce ma gaba ɗaya laifin iyaye ne da matan, domin su suka fara sakin ƙa'ida. Allah ko ba zai kunyata manzansa ba, dole sai mun ga masifa da barna. Kenan matsalar ma ba za ta gyaru ba sai mun koma farko. Wannan na farko kenan. Bisa ga wannan, idan suka auri wanda suke ganin ya cika wannan ka'idar irin tasu, in suka je kuma sai su tarar da zaman ba haka ba. Kowa ya sani wannan matan da suke wannan yawace yawacen, da yawansu matan masu hali ne.
Ko da zaka ji an ce maka ba a ɗauke mata nauyi, ba talauci ne yasa baya ɗauke nauyin ba. Galibi irin wannan mazajen da za a ga sun saki haƙoƙin matan nasu, in ka zance da matan nasu zaka ji masu halin su yi ne kawai, ba zuciya yi ne. Galibi wannan leburorin masu zuwa su nemo da ƙyar, a samo kaɗan a samo da yawa, in ka ga ba su yi ba, ba su da shi ne. To su kuma mata ba su yarda da wannan ba. Su kuma galibi waɗancan suna da shi, wallahi ne ba sa yi. Sai a saka wa mata gaba ɗaya duk kulawa da wata ɗawainiya da damuwa, soyayyan ma da kike tunani ba shi da lokacinki, ba shi da lokacinki a soyayya, ba zai shirya da ke ba, ba zai saki dariya ba, ba zai saki farin ciki ba, haƙƙin naki na aure ba zai sauke miki ba. Wataƙila ma matan ma a sha'awa ta auren ma iya da wanda suke ɗauke mar a waje, tunda iya da kuɗi. To wannan yasa daga ta haɗu da wanda yake sa ta farin ciki daga waje, sai hankalin. Dan haka kenan abin da zai magance wannan matsalar, na farko, mata su daina yin aure don kwaɗayi. Ubanki ba shi da mota, ke kin ce sai mai mota zaki aura. Kaga wannan gudun dangi ne, gudun dangi ne. To ubanki ba shi da mota, ga mara mota ya zo, ai ne danginku. Ɗaya kenan. Na biyu, babarki da ta haife ki ta auri ubanki ba shi da mota, ita da ƙiƙiya ce ta auri babanki? Tunda ke kin ce he mai mota, kin ga babarki ba ta da wayo kenan, tunda ta auri ubanki ba shi da mota. Dole ne mu yi yaran da za ku gane. Na uku, ba kwa ɗaukan izina cewa an auri mai mota ɗin a layinku ba a ji daɗi ba. Ga wata ƙawarki ma ta auri mai mota ɗin, amma ku ba ku taɓa ɗaukan izina ba. An ce gani ga wane ya ihi wane tsoron Allah, amma ku ko a jikinku. To wahala fa ba a fara ba in fa ba a dawo kan daidai ba. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mun canza, sai Allah ya canza mana. Abu na huɗu, idan kin tadda ƙalubale da matsaloli a gidan mijinki, ki sani tun a lokacin magabata mata sun yi haƙuri da daɗi ba daɗi a gidan miji. Baya zama dalilin da zaki je gaban Ubangiji ya tuhume ki da lalacewa, ki ce ai ya Ubangiji hujjata shine mijina baya min kaza. Wannan ba zai an Allah ya hukunta ki ba. Kenan idan na farko kenan akwai layi na tsoron Allah. Akwai abin da yake faruwa da ki zo kina yin waɗansu abubuwa wanda ba daidai ba, ƙwara ki nemi saki. A nan wani zai ce an zo irin gaɓar da wata fim ta ambata. To bambancin shine ba haka ba ne. Ita wannan fim ɗin da cewa ta yi saboda matsaloli kar ta saba wa Ubangiji sai ta nemi a sake ta. A'a, ta yi ita ba ta da matsala da mazajen, ba su yi mata laifin komai ba. A ita abin da ya kamata ne ba za ta iya yi ba a gidan miji, irin su girki, goge takalmi dai, irin dai yadda wani ibadar dai da ake samun ladan a samu aljanna. Dan ta faɗa, ka je ka ji bidiyon, ta ce ba su yi min laifi ba. Kawai wani ma daƙiƙin ya zo ya ce to ai ita ma matsalar ta gani dan kar ta saba wa Ubangiji. To ta ce ba a yi mata laifi ba, ita ɗawainiyar ibada ce ba za ta iya ba. Kaga da bambanci da wannan. Amma da ki zauna mijinki iya cutar da ke, cutar wadda za ta iya halakar da ke, ƙwara ki kashe auren ko a kotu ne, ki zo ki wani auren na ibada. Ma kuma ba ki fito ki ce shikenan kin fasa aure ba. Kin fasa aure kamar ya ba ki da aure. Yanzu halin fa da ake ciki, ƴaƴa da yawa, duk da za mu yi wannan maganar daga baya, ka bidiyon ya ci gaba da yin tsayi, na ga yanzu ma ya tsayi, amma za mu yi wannan maganar daga baya. Amma akwai wata masifa da ita ma ta dabaibaye mutane, wacce insha Allah a bidiyo na gaba za mu ambace ta. Assalamu alaikum.